Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janaf. Farida ta ce Zara take maida yadda Zubaida ta dinka faɗa tana kuka, ni kuma sai a hasashe na na hasaso yadda ta tsara komai tunda daga ni sai ita a gidan. Zaina ta ce ba shakka hasashen ki daidai ne, Anti Farida, amma me yasa ba za ki koma gida ba? Kila zuwa yanzu gaskiya ta yi halinta. Farida ta girgiza kai tana faɗin a'a, ba zan koma ba. Ko da na koma sai dai na je na ƙara tabbatar musu da bakin su a kaina na zama karuwa. Sadiya, har yau har gobe ina tuna kalaman Abba da Mami a kaina, sun yi tur da ni, sun kira ni karuwa gaban 'ya'yana da dangina. Mijina ya yi min Allah ya isa, ya sake ni gaban iyayena da 'ya'yana, yana kira na karuwa. Ki gaya min Sadiya, akwai wata sauran kima da ta rage min? Ba ta, babu sam, ba ni da wata sauran kima Sadiya, shi yasa gwara ki bar ni na ƙarasa rayuwata a haka, duk da ina karɓan magani, amma ina ji a raina ƙila wannan ciwon zuciyar wata rana shine ajalina. Amma kafin nan sai na cika miki alƙawarin ki, zan mai da ke gidanku Bauchi da kaina, na damƙa ki hannun mariƙanki Sadiya. Ni kuma na dawo nan na ci gaba da harkokina, amma ki sani ba a nan gidan zaki haihu ba, saboda bariki ba kamar kowane gida ba ne, ba wanda ya san da labarin cikinki, saboda haka ki ɓoye shi kada ya bayyana a cutar da ke. Na san in kowa ya gan shi ya fito zan fuskanci barazana har daga wajen uwar mata, saboda haka na yanke shawarar siyan wani gidan daban ba tare da sanin kowa ba, mu koma can har ki haihu lafiya. Zainab ta gyaɗa kai tana sharar ƙwalla ta ce har Zuli kada na bari ta sani. Farida ta ce eh, ita ma kada ki bata yarda, domin a bariki babu yarda babu amana, ko bata ci amanar ki ba wata rana za a yi amfani da ita a cutar da ke, ki kula da wannan. Zaina ta jinjina kai alamar gamsuwa kafin ta koma ta yi tagumi tana faɗin ke ma za ki koma gida da izinin Allah Anti Farida. Na kuma tabbata duk inda su Abba suke sun gane gaskiya, ko ba domin komai ba domin su Hassana, Anti Farida da kuma ƙaramin su Arif. Farida ta sauko daga kan gado tana faɗin kina tunanin su Hassana suna mun kallon uwa mai nagarta? A'a, su ma ai a matsayin karuwa suke kallo na Sadiya. Daga haka ta tura ƙofar toilet tana ƙoƙarin danne abin da ke taso mata daga ƙasar ranta. Da kallo Zaina ta bi ta, a ranta kuma tana ganin zuciyar Farida ta riga ta ƙeƙashe da abin da ya faru da ita. Amma ta tabbata a yanzu tuni Allah ya tona ma Zubaida asiri, ba za ta bari Anti Farida ta dawo da wannan rayuwar ba. Za ta iya bakin ƙoƙarinta ta ga ita ma ta saka mata da abin da ita ma ta yi mata. Ranar wata Litinin, yau ta kama Monday ne, tushen aiki, kowane ma'aikaci yana shirin tafiya wajen aikinsa ne kamar yadda take wajen Zan, domin yau ya riga ya ƙudiri niyyar ba zai ƙara kwanciya ba, ganin in ya ci gaba da kwanciya wataƙila har abada ba zai ƙara ganin First Love da abin da ke cikinta ba. Ya yanke hukuncin tashi tsaye ya nemi Zainarsa ko a ina a filin duniyar nan ba tare da ya nemi taimakon kowa ba. Tun jiya Lahadi da Haddir ya zo ya raka shi suka tafi gidansu, sun samu Tanimu mai gadi cikin damuwa domin gidan ya zama wani iri, ba gimbiyar dakta ba daktan kansa. Yana ganin su sai ya ji daɗi, bayan ya gaishe su ne ya kalli Zan, ganin yayi wani iri da shi kamar ba shi ba, ya ce dakta lafiya kuwa? Ka daina kwana a gidan nan. Nan gimbiya kuma tun watan da ya wuce ba ta gidan nan. Don Allah kada ka gaya min kun rabu da gimbiya Halima ne ranka ya daɗe. Ya faɗa kamar yayi kuka. Zan da kansa ke gefe yana sauraron Tanimu mai gadi har Haddir zai magana, Zan yayi saurin waigowa yana faɗin a'a Tanimu, har abada babu saki tsakanina da Zaina. Ni dai da waɗannan hannuwan nawa ba zan iya sakinta ba. Tanimu, ka taya mu addu'a, First Love ta bar gida ba mu san inda take ba. Ya faɗa yana kallon Tanimu cikin wani yanayi wanda sai da Haddir ya ƙara jin tausayin Zan ɗin da ya koma kamar ba shi ba. Ƙasa Tanimu mai gadi ya kai hannunsa da ya dafe kai da ƙirji, ɗaya kuma bisa cikinsa. Zare ido ya ce mun shiga uku dakta, ba dai Halimatu Sadiya ba? Haddir ya bashi amsa da ita fa kawai, sai Tanimu ya fara matsar ƙwalla yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai duniya ina zaki da mu? Da izinin lillahi, ya Allah, ya Allah, duk inda gimbiyar dakta take tana tare da tsarewarka. Allah ya bayyana ta, Allah ya bayyana ta. Dakta, ba kai kaɗai kai wannan rashin ba, wallahi mu ma mun yi, Allah ya bayyana ta, yake faɗa yana kuka. Zan na kallon Tanimu lokaci ɗaya yana faɗin insha Allahu, amin amin ya Allah, na gode Tanimu. Haka suka shiga cikin gidan suka bar Tanimu na ta kuka yana addu'ar Allah ya bayyana Zaina. Kayansa duka Zan ya haɗo da duka abubuwan da zai buƙata. Ya daɗe.
Cikin bedroom ɗinsu yana hawaye, ya buɗe ɓangaren kayan sawar Zaina, ya ga komai yana cikin muhallinsa ne. In ya waiga sai ya dinka ganin kamar zai ganta cikin ɗakin da gidan. Zan ya ƙara jin zama bai gan shi ba, dole zai tashi ya nemo Zainarsa ko zai samu sukuni. Hadir ya tashi suka fita da akwatunan da ya saka kayansa, kama daga kayan sawa zuwa takalma da abubuwan da zai buƙata, domin ba zai iya zama a gidan in dai ba First Love ba. Kuma su Abba sun yarda ya dawo gida ya zauna, za su fi samun kwanciyar hankali. Tun ƙarfe 7:30 na safe ya fito daga ɗakin Sadiq da yake zaune a ciki, yanzu cikin shirin fita yana sanye da suit masu ruwan toka na kamfanin Amani. Ya tsuke wuyansa da necktie, kafarsa sanye cikin takalmi rufaffe na fatar damisa, hannunsa riƙe da makullin motarsa da wayarsa. Kana mai kallon farko zaka hangi damuwa, firgici da kuma rama a tare da shi. Gashi ya zama wani so cool kamar ba Dr. Zain ba. Ya so ya tafi tun lokacin, amma Nene ta hana shi, ta matsa mai sai da ya karya. Ita ta dinka fifita mai tea ɗin har ya wuce ya sha. Sai ga Umma da Abba sun fito, sun ji daɗin ganinsa. Haka Zan ya duka ya gaida Abba da Umma. Abba ya ɗago sa yana kallon ƙwayar idanuwansa, tuni wani tausayinsa da kuma soyayyar uba da ɗansa, kawai sai ya rungume shi kamar ya yi kuka, yana faɗin, "Allah ya yi maka albarka, Allah ya kare ka, Allah kuma ya baka ikon cin wannan jarrabawar rayuwar da Allah ya ɗora maka. Kana da ƙananan shekarunka, Allah ya baka ƙarfin gwiwa da kuma jarumtar ɗaukar wannan al'amarin." Zan yake faɗa lokaci ɗaya yana bubbuga bayansa. Nene da Umma suka kalli juna kafin su riƙe hannun juna suna faɗin, "Amin, amin." Da ƙarfi Zan ma ɗagowa yayi yana kallon Abba, lokaci ɗaya yana faɗin, "Amin Abba, na gode ƙwarai, ni ma ku yafe min halin damuwar da na saka ku." Abba ya girgiza mai kai yana dafa shi, lokaci ɗaya yana faɗin, "Shi kar ka damu, mun yafe maka duniya da lahira, amma Allah ya yi maka albarka." Su Umma suka ƙara amsawa da amin. Sallama ya yi musu ya fice da cewa zai fara zuwa gidan Alhaji Tsoho kafin ya wuce asibiti. Suka bi shi da Allah ya kiyaye da kuma kallon tausayi har ya fice. Damar motarsa tana harabar gidan, Haddir ya kawo mai, ya buɗe ya shiga. Bayan ya zauna ya saka belt, ya yi addu'a hawa abin hawa, domin a baya baya yi duk kuwa da faɗan da First Love take mai, amma yau gashi ba ita. Ta zo ta ga ya koma yadda take so. Tashin motar yayi bayan ya yi horn, mai gadi ya buɗe mai gate, ya fice sai gidan Alhaji Tsoho. Ko da ya je gidan Alhaji Tsoho, Hadir bai riga ya fita ba, suna ɗakin Hajiya Mama suna karyawa, suna ganin sa dukkansu suka zuba mai ido. Cikin wani yanayi takalman kafarsa ya cire bayan ya shigo da sallama, gaban Alhaji Tsoho ya duka yana gaishe shi, ya amsa mai cikin farin ciki. Ganinsa a haka Zan ya juya a sanyaye yana gaida Hajiya Mama, kawai sai ta tashi ta isa gare shi ta rungume shi tana faɗin, "Allah ya ƙara maka juriya jikana, Allah ya bayyana Halimatu lafiya. Allah ya tsare ta duk inda take." Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Alhaji Tsoho ya kalli Zan yana faɗin, "Zainullahi, har an fito?" Kai ya gyaɗa mai ba tare da yayi magana ba. Haddir ne da ke shan tea ya ce, "Ka karya?" Zan ya ɗago yana kallon sa cikin sanyin da ya koma ya ce, "Eh," kawai ya iya faɗi. Ya mai da kansa ya sunkuyar. Alhaji Tsoho ya ce, "Masha Allah, Allah ya yi albarka, na ji daɗin ganin ka a haka Zainullahi. Abu na gaba shine kaga dai duka abubuwan da suka faru ko? Akwai sakaci da addu'a, sai ka dage, ka ji ko? Maganar Halima kuma mu ta roƙon Allah, insha Allahu zai bayyana ta. Amina, miƙo min ruwan Zamzam ɗin can," ya faɗa yana kallon ta. Tashi ta yi ta miƙo mai ruwan Zamzam ɗin da ke cikin wani ɗan gora, shi kuma ya karɓa ya miƙa ma Zan yana faɗin, "Karɓi ka sha. Ku daina sakaci da addu'a da kuma azkar domin neman tsarin kanku daga sheɗanun mutane da na aljanu. Hadiru ya fi ka ƙoƙari kan wannan fanni, kai ma sai ka dage." Zan ya gyaɗa kai bayan ya karɓi ruwan yana faɗin, "Insha Allahu Alhaji Tsoho, na gode, Allah ƙara nisan kwana." Alhaji Tsoho ya amsa da amin yana faɗin, "Ku tashi ku je, Allah ya ba da sa'a." Zan ne ya fara miƙewa ya fice, kana Haddir kusan tare suka jera zuwa harabar gidan. Kana kowa ya shiga motarsa suka fice. Zan ne ke gaba, Haddir na bin shi a baya har zuwa cikin haraba asibitin. Likitoci da nurses ɗin da ke asibitin sun yi murna da ganin Zan ya dawo bakin aikinsa. Batan kuma Zaina ashe ya zaga ko ina, sai Allah ya kyauta ake mai da addu'ar Allah ya bayyana ta. Ya shiga ofis ɗinsa ya ga tarin folder, nan da nan ya fara duba marasa lafiya cikin wani kuzari, yana tunanin kafin nan da ƙarfe 1 na rana zai bar cikin asibitin ya fita domin fara neman inda Zainarsa ta shiga daga garin Bauchi. Ƙarfe 1:30 ya fita daga cikin ofis ɗinsa zuwa haraba asibitin, lokaci ɗaya yana duba agogon fatar da ke hannunsa. Ba haka ya so ba, ya so tun 1 ya baro asibitin, amma patient sun yi yawa kuma ya daɗe bai shigo Cikin asibitin ba, shi yasa ya zauna har sai da ya gama duba su. Kai tsaye masallacin da ke cikin asibitin ya shiga, ya ɗaura alwala, ya shiga masallacin ɓangaren maza, ya tada sallah. Bayan ya idar, ya rusuna a gaban Ubangiji, sai da ya fara da roƙon gafara Allah bisa zunuban da ya aikata. Kana ya gangara kan addu'a a wannan fitan neman First Love da zai yi, Allah ya bayyana ta, Allah ya sa tana cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya bayyana mai ita. Ya daɗe yana addu'o'insa kafin ya shafa cikinsa na jin yunwa, amma yanayin da yake ciki ya sa bai damu da ya nemi abinci ba. Yana fitowa daga masallacin ya faɗa motarsa, ya bata wuta, ya fice daga cikin asibitin. Abin tausayi, abin kuka, Zan duk inda ya ga wasu gungun mutane suna zaune haka zai faka motarsa ya je wajen su. Bayan sun gaisa sai ya fito da wayarsa da hoton Zaina ya bayyana da kayan da ta bar gida, domin Zafira ya kira ya tambaya ta tura mai. In ya nuna musu sai ya yi musu bayanin ta bar gida sati 3 da ya gabata, sai su ce basu ganta ba. Wasu har suna ba shi shawarar ya kai cigiya gidajen rediyo, ya ce an kai, amma har yanzu shiru. Tun wasu suna ganin shirme har suka zo suna tausaya ma Zan ɗin, ganin yadda yake wahala, sallah kaɗai ke tsayawa ta tsai da shi bisa hanya. Tun bayan faruwar al'amarin da Alhaji Tsoho ya ankarar da shi sakaci da ibada, bai ƙara bari sallah ta wuce shi ba. Ranar sai bayan magariba ya koma gida, ya zagaye unguwanni ba adadi yana neman Zaina, amma ba nasara. Bai karaya ba, washe gari ma daidai wannan lokaci ya ƙara barin cikin asibiti ya fita neman Zaina. Ranar ma sai dare ya dawo ba nasara. Allah sarki, sai da Zan ya jera sati yana zagaye tasoshin garin na Bauchi, ba wanda ya ce mai ya ga ko mai kama da Zaina. Amma duk da haka bai karaya ba, babu inda bai je ba a garin Bauchi ba wani labari. Sai ya fara tunanin lokaci yayi da zai fara duba Zaina a maƙotan garin Bauchi, tunda dai bata cikin garin na Bauchi. Ranar da ya cika kwana 7 yana fita, ranar Haddir ya bi bayansa, domin tun kwana 3 da fara fitan Zan ya ankare da haka. Tun yana zuwa ofis ɗinsa sai a ce ya fita, abin sai ya fara bashi mamaki. Yana zaton gida yake zuwa, ashe ba nan yake zuwa ba, ya je gidan ya gani. Sai ya gaya ma Alhaji Tsoho, shi kuma ya ce ya saka ma Zan ɗin ido ya gano ina yake zuwa. Dalilin haka ne ya sa yau ɗin ya bi bayansa. Abin tausayi, sai da Haddir ya mai kuka. Dandalin masu adaidaita sahu ya je, ɗaya bayan ɗaya yake nuna musu hoton Zaina ko da wanda ya ganta, amma ba a dace ba, domin an yi rashin sa'a mai adaidaitan da ya ɗauki Zaina zuwa tasha ɗan Kano ne, aiki ne ya shigo da shi Bauchi kuma tuni ya koma. Zan jikin motarsa kawai ya koma ya dafe kanshi, zuciyarsa na wani irin suya, sai kawai ya ji an dafa bayansa. Yana waigawa ya ga Haddir tsaye yana kallonsa. Cikin mamaki ya ƙara waigowa yana faɗin, "Haddir, kai ne a nan? Me ka zo yi?" Haddir ya ce, "Kai na biyo." Zan ya ce, "Ni kuma?" Haddir ya ce, "Eh mana, na lura da kai tun da ka koma aiki kullum iwar haka wannan lokacin kake fita. Sai na gaya ma Alhaji Tsoho, shi kuma ya ce na bi bayan ka na ga ina kake zuwa." Zan yayi shiru kawai yana kallon Haddir kafin ya yi wani murmushin takaici yana faɗin, "Uhum. Ina kuwa zani da ya wuce neman inda matata uwar ‘'ya'yana ta shiga? Kuna tunanin zan zauna ne kawai ina ji ina gani First Love ta bar rayuwata gaba ɗaya? Ko kuwa kuna zargin wajen wata karuwar na koma ko? Wallahi na yi tuban gaskiya yanzu a wannan halin da nake ciki. Duka sauran mata ma maza nake kallon su, babu abin da ke burge ni balle ya bani sha'awa. Wallahi Haddir, Zaina ita ce ginshiƙin rayuwata, rasa ta tamkar rasa duka walwalata ce." Ya ƙara faɗa tamkar zai saka kuka. Haddir ya ƙara damƙe kafaɗarsa yana faɗin, "I'm sorry, na sani ba kuma wai muna zargin ka da sake aikata wani laifin ba ne. Kaga baka da lafiya, bai kamata kana wannan yawon ba. Ka zo mu koma gida. Zaina kuma addu'a za mu dage da yi mata, insha Allahu tana cikin ƙoshin lafiya kuma Allah zai bayyana ta." Zan ya ture hannun Haddir yana faɗi, "No, ba zan iya komawa gida ba. Na zauna ban san inda First Love take ba, ba zan iya ba Haddir, ba na samun wani kwanciyar hankali." Haddir ya ce, "It's okay, zo mu koma gida ka yi wanka ka huta, sai mu yi maganar yadda za mu ɓullo da wata hanyar, kaji?" Zan ya yi shiru bai yi magana ba. Haddir ya ƙara dukan kafaɗarsa yana faɗin, "Be a man, ka ji ko? Shiga mota mu je, please." Jin haka ya sa Zan ya kaɗa kai ya buɗe motarsa ya shiga. Shi ma Haddir ya shiga, shi ne a gaba, Zan na bin shi a baya. Gidan Alhaji Tsoho suka yada zango. Haddir ya gaya mai komai, shi kanshi Alhaji Tsohon kallo Zan kawai yake cikin halin tausaya mai, domin ya sani tabbas ya faɗa wata jarrabawa mai wuyar ɗauka da kuma halin ƙaƙa na kayin rayuwa. Ita kanta Hajiya Mama sai da ta yi mazan ɗin ƙwalla tana kallon shi, duk ya zama wani iri, ya koma shiru-shiru baya magana. Yanzu ma da suke gaban Alhaji Tsoho kansa na ƙasa baya cewa komai. Alhaji Tsoho sai nasiha yake ta mai, yana gaya mai ya dage da addu'a, su ma iyayensa za su taya shi, insha Allahu Halima za ta dawo gida cikin ƙoshin lafiya ita da abin da ke cikinta. Da wannan kalaman ya sassauta zuciyar Zan, ya ji jikinsa na ƙara yin sanyi.
Bai bar gidan ba sai da Hajiya Mama ta matsa mai ya ci abinci, kana ya tafi. Bai isa gida ba sai da yi sallar la'asar a masallaci. Ranar wuni yayi cikin ɗaki yana kallon hoton Zaina yana ƙananan kuka. Rayuwa gaba ɗaya ta juya mai baya. Umma da Nene suka ji shiru suka shiga ɗakin suna ta lallashinsa. Haka ma Abba da ya dawo, domin yanzu Zan shine abin tausayi. Hatta da su baban Kaduna da su daɗin Abuja kullum kiran waya suke tambayar ya ake ciki. Haka ma su Inna Hannatu, kowa yana ta addu'ar Allah ya bayyana Halima cikin ƙoshin lafiya. Nasihun iyayensa da kuma damuwarsa a kansa yasa ya saki. Domin a yanzu baya iya yi musu gaddama, yana ganin bayan su ba shi da kowa. A baya ya saba musu, amma a yanzu ba zai iya yi musu gaddama ba, komai suka ce to kawai yake cewa. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana da daɗi ba daɗi. Zan tun daga ranar bai ƙara fita neman Zainab ba, ya koma yana wuni cikin asibiti, sai dare yake dawowa, saboda zaman asibitin ya fiye mai kwanciyar hankali akan ya zo ya zauna a gida, sai tunani kawai da zai ta yi, amma aikin yana ɗebe mai kewa. Amma kuma duk da haka bai zauna haka ba, ya bi masallatai na garin Bauchi ya kai kokensa kan a taya shi addu'a Allah ya bayyana Zaina. Kullum kuma bayan ya tashi daga aiki sai ya biya bakin kasuwa ko tasha ya yi ma masu bara sadaka, ya yi tawassali da wannan sadakar Allah ya bayyana masa Halima, ya sa tana hannu na gari. A lokacin in kaga Zan ya koma wani gashi nan kamar ba shi ba. Baya aski, duk yayi gemu buzu-buzu, ba wani gyara, sai dai kawai ya saka kaya ya fita zuwa asibiti. Bangaren Dina kuwa sai dai gani da ido daga nesa, domin a duniyan nan ba wacce ya tsana irinta, ko kallon arziki ba ta samu daga ɓangarensa. In yana kallonta da wannan cikin ji yake kamar ya shaƙe ta ta mutu. Ita kanta Dinar ta fahimci haka, tsakaninta da shi daga nesa ne, sai dai in zai fita ta riƙa leƙa sa ta ƙofa tana kukan soyayyarsa da ke ƙasar ranta. Gashi Zakiya bata ƙara zuwa ba tun korar da Nene ta yi mata, sai dai su yi magana a waya, kuma ko ta gaya mata haƙuri take bata, ita kuma ta gaji gaskiya, ta ƙosa ta haihu a ɗaura musu aure ta huta. Gashi cikinta yana cikin watansa na 5 ne. Ya girma, gashi nan ya bayyana, yanzu ta rage iskancinta. Ganin ba mai bi ta kanta dole ta kama kanta. Nena ce take mata ɗan abin da ba a rasa ba. Maganan awon Dina kuma, Alhaji Tsoho ya ce Haddir zai dinka zuwa gida yana duba lafiyarta ita da abin da ke cikinta, tunda dai fitar kamar wani tonon asiri ne. Dina bata so ba, ta so Zan za a ce ya dinka duba ta. Abin da bata sani ba, a halin da Zan yake ciki, inda za a bashi wuƙa da Dina zai fara yankawa saboda tsabar tsanar da ya yi mata. Yana ganin duk ita ce silar komai, ita ce silar da yau aka wayi gari First Love ba ta tare da shi. Shi kuwa har wani ƙyalli Dina za ta yi a wajensa, ya yi alkawarin ba zai ƙara yi ma iyayensa gaddama ba, ballantana har ya saba musu. Zai aure ta kamar yadda suka tsara, sai dai Dina za ta sani, za ta kuma gane cewa faɗan nan da yake yi na baya son ta, bai taɓa ƙaunarta ba, ba ƙarya ba ce. Tun da yake da ita bai taɓa son ta ba, bai taɓa ƙaunarta ba, bai taɓa sha'awar auren mace irin ta ba, amma tunda ta yi sanadiyar lalacewar komai, ga ta gashi yadda zai rayu cikin baƙin ciki da maraicin rashin Zaina. Haka ita ma za ta zauna da shi cikin wannan baƙin ciki da rashin madafa, sai ya tabbatar mata da Dina sai ta yi nadamar abin da ta aikata. Bayan wata 2 da suka gabata, abubuwan suna nan yadda suke. Ta ɓangaren Zan dai ba wani ci gaba, yana nan jiya yau, sai ma wani ƙara ramewa da yayi, ya ƙara lalacewa, duk yayi baƙi, yayi gemu da ƙasumba, kamar ba Zan ɗan gayu ba, baya fara'a, baya dariya, baya zaman hira, baya wata walwala, duk wani abu na jin daɗi Zan ya riga yayi sallama da su a cikin rayuwarsa. Har kuma yanzu bai daina sadaka da zuwa masallatai yana ba da kuɗin sadaka domin a roƙa mai Allah ya bayyana mai First Love ba. Ba shi kaɗai ba, duka iyayen nashi ba su zauna ba, su ma suna tsaye kan addu'a, barin ma Alhaji Tsoho, tunda sun ga tabbacin abin da Zan yake faɗa, in babu Zaina a cikin rayuwarsa shi ba cikakken mutum ba ne. Gashi kuma yana faruwa, sauƙinta ma aikinsa da kuma Haddir da ke kasancewa aboki na gari, su kaɗai ke ɗebe ma Zan kewa, sai kuma hotunan Zaina da kullum da hoton a wayarsa yake iya samun bacci. Zafira kuwa bayan sun gama exam ta zo gida, da iyar ta iya sati ɗaya ta koma, ita ma duk ta rame saboda damuwa. A yanzu ba iya tausayin Zaina take ji ba, har da tausayin halin da yaya dakta yake ciki. Lalle ta yarda ta kuma shaida soyayyar da yake ma Ukti ba ta ƙarya ba ce, bayyanar Dina kuma wata ƙaddarar Allah ne. Ta tafi da addu'ar Allah ya bayyana Zaina a duk inda take. Haka ma Laila ko da yaushe cikin kiran Umma take, Ko za ta ji wani labari, amma sai Umma ta ce mata Zaina dai shiru. Har an kwararu wata na huɗu da barin ta gida. Laila ta yi kuka ranar da suka gama exam, ta tuna yadda Zaina ke son karatunta, amma yau wani dalili ya sa ta watsar da duka burinta. Allah sarki, da ta ɗaya ne, Allah ya bayyana Halima, Allah kuma ya tsare ta, ya kare ta, ita da abin da ke cikinta. Ba ma Laila kaɗai ba, kowa da ke ahalin gidan Dr. Saulawa yana saka wannan addu'a cikin duka sallolinsa. Haka Zarina, ita ma tana can US, ko da yaushe sai ta kira waya, ita da Jawad, suna tambayar ba a ji wani labari game da Zainab ba. Duka dai tambayar ɗaya ne. Hatta Faruk ma da ke Chicago in ya kira waya haka yake faɗi, balle Hamdiya, ita ma takan kira ta ji koya ake ciki. Sai dai fatan Allah ya takaita abin, amma zuciyoyi sun fara sarewa. Umma da Zan kam azumin Alhamis da Litinin baya wuce su, suna tawassali da wannan azumin Allah ya kare Halima a duk inda take, ya kuma bayyana ta cikin ƙoshin lafiya. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.